Shehu Ibrahim Inyas ɗin nan da suka zo suka cika duniya da shi, suke so sai sun ɗorawa mutane. Idan ka ga dama kana iya cewa baka taɓa ganin mutumin da ya rena annabi kamar shi Ibrahim Inyas.
Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon ma wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo karatuttukan malamai masu aƙidu daban-daban da suka shara faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yake ci gaba da mai da raddi zuwa ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya akan tuhumar malaman Ahlus Sunna da ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yi, da kuma ƙorafi akan cewa ana taɓa mutuncin shehunan su, inda ya ce muddin littattafan shehunan nasu da suka rubuta da suke cike da shirka da saɓan Allah suna yawo a cikin al'umma, to fa zama bai gansu ba. Dole ne su karanta wa al'umma kuma su bayyana musu hatsarin da ke cikin su. Kamar da yadda za ku cikakken saƙon daga bakin shi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Kamar da yan ɗariƙun nan ne, kuna buga littafin Jawahirul Ma'ani, kuna dannau cikin mutane, kuna buga littafin, na faɗa na ce hatta littafin nan ɗan ƙarami Shamsiya na Mudi Salga, littafi ne za ku zo ku karantar da yara ɓanna tun daga matakin firamare. Kuna buga Yaƙutatul Farida, yana shigowa cikin mutane. Kuna buga Muniyatul Murid, yana shigowa cikin mutane. Kuna buga Kashiful Ilbas na Sheikh Ibrahim Inyas, yana shigowa cikin mutane. Kuna buga littafin Jawahirul Rasail, yana shigowa cikin mutane. Kuna buga diwanin shi, yana shigowa cikin mutane. To ta yaya kuma za ku ce dan Allah kuma wai a daina magana akan aƙidar ku a lokacin da kuma kuke baza littattafan cikin mutane suna yawo? In ba a so a yi magana akan aƙidar, to littattafan su daina yawo cikin mutane, a daina karantar da su, shikenan kawai. Ai akwai wani barista ɗan almajiri a Kano, ka gane shi? To shi ma na ga yana wasu surutai da safe. Gobe ya kamata in hau kai shi. Yawa, ya kamata gobe da safe in barka da safiya gobe. Su dama yan manya-manyan muke jira su dan dinga motsawa ne. Duk wanda ya motsa sai mu same, sai mu rafkai, kamar yadda mai ɓaro ta motsa muka rafkas da usulubi mai kyau, tunda ai mu so muke su gane, kamar yadda mu ma muna ciki muka gane. Wanda haka ya zo sun yi taro a nan Kaduna, sun yi surutai, aka tashi. Na ce a nan Kaduna yake, a nan Kaduna nake, a Tudun Wada yake, a Tudun Wada nake, a layi ɗaya, ni ina ƙasa, shi yana sama. A'a, ai ba ƙaramin ba, babban. A wannan ai ƙaramin ne ai. To ina sama, shi yana ƙasa, ko ina saman layi, shi yana ƙasan layi. A mutumin da ya fito yanzu cikin bayanansa ba ya ce sai sun yi ma Allah zanga-zanga, su ne terrorism na lahira, su ne 'yan ta'addan lahira. To yanzu har 'yan ɗari kusa zo suna maganan wani ɗan ta'adda ne, ga wanda ya ce ta'addancin ma in zai a gaban Allah sai ya yi. In Allah ya izartar da hukunci ya ce wane ya tafi aljanna, za su ce ma Allah bai isa ba, ko ba za su yadda ba. In har za a ce wane ya tafi aljanna, to Iblis ma sai an dawo an canza mai hukunci. Kuma a daidai lokacin fa yana faɗar wannan maganan a haƙƙin Allah fa, sannan yana cewa wai kuma wai zai kare annabi, wai kuma san annabi yake a daidai wannan lokacin fa. Bahaushe tuntuni ya gama magana da ya ce abinda Allah ma ya yi, annabi ma sai da ya ce to kawai. Shi yasa Allah ya ce wallahu ya hukuma la mu'aqqiba li hukmi. Allah shi ke hukuncin da ba wanda ya sai biyo baya ya ce Allah da kai ma wani kaza mai dalili, babu. Shi yasa kaga wa'incan da ya musu azaba da ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha, sai ce wala yakhafu, saboda bai jin tsoron mai zai biyo ba dan ya maka abu. Na rantse da Allah, tun daga kan mafi daraja ta farko shine Annabi Muhammad. Da za a je lahira yanzu Allah ya tattara duk halittar da yayi ya sa ta wuta, adalci ya mata. Wanda kuma kaga ya sa aljanna, falala ce ime, dan baka da wata alaka da shi da za ta sa ma ya raga maka, in dama baka rissana mai ba a matsayin kai bawa ne. Shi yasa duk dalilin da zai sa Allah ya raga mu wani saboda shi, ya kore ma kansa dalilin. Mata tana ciki, ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ɗa yana ciki, ya kore ma kansa cewa bai da ɗa, ba shi da tsara wanda za a ce daidai yake da shi, sannan bai da iyaye, sannan ba shi da wa, ba shi da kuma ƙanin da za a ce wai a raba ta gurin shi a nemuwa.
A nemi alfarma. To ya zo ya ce zai sun yi ma Allah subhanahu wa ta'ala zanga-zanga gobe alkiyama, in ya zartar ya ce wane ya tafi aljanna, za su ce wallahi ba su yadda ba. To shine gobe shi ma wannan ɗin ya kamata mu hauta kan shi hawa na dalili da ilimi, ba hawa na zage-zage ba. Kuma mun ji hankalin mutane yanzu, wanda da yake da abin da zai karantar na ilimi ya karantar, amma maganan zagi ba zai fitar da mutane ba, zagi ba shi ba ne. Saboda haka cikin abin da na faɗa yanzu kwanan nan, ahli sunna ku riƙe wannan magana, tana da muhimmanci fa. Shehu Ibrahim Inyas ɗin nan da suka zo suka cika duniya da shi, suke so sai sun ɗorawa mutane. Idan ka ga dama kana iya cewa baka taɓa ganin mutumin da ya rena annabi kamar shi Ibrahim Inyas. Na kawo cikin Kwanakiriya shekaran jiya. Kun san Shehu Ibrahim Inyas ya ce ana iya mafarkin za a ga manzon Allah a gan shi? Mutanen Sierra Leone, sanda ya fita daga Senegal ya tafi Gini Kwanakiri, daga nan ya wuce Senegal, akwai wanda suka yi mafarkin sun ga manzon Allah. Da aka tashi sai aka gan shi, ashe shi za a gani a madadin manzon Allah. Ya faɗi wannan, ya rubuta wannan cikin Kwanakiriya. Sannan gashi a cikin diwanin shi cewa yi fama qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila Makkata illa li shammi shaza'i. Yanzu ba ana zuwa aikin hajji ba? Sai ce to duk wanda ya taso daga gabacin duniya ko yammacin duniya dan ya je ɗakin Allah ko ya je aikin hajji, ba komai zai kai ka ba, ka je ne ka shaƙo ƙanshinsa ka dawo. Sai ce walimla, dan me ko abun ba zai zama haka ba? Wa ainul yawma aini Muhammadin. Sai ya ce yau aini ne ainihin Annabi Muhammadin ma ai, saboda sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i, wai duk sirrin Annabi ya taso daga jikinsa, jikin Annabi ya dawo jikin shi, shi Shehu Ibrahim da fuskarsa. Wannan fa magana fa tana cikin diwanin shi ba. Wannan maganar fa tana cikin diwanin shi fa, Shehu Ibrahim fa. Sannan izo i faɗa cewa fa ashrabu min kaffil amini wa innani usaqi bi yumnil Hashimi mula'imi. Gobe alkiyama ya ce kowane mutum idan an zo taukin Alkausara da manzan Allah ya ce za a sha ruwa a wannan, wanda ya sha ba zai ƙara jin ishi ba. Sannan za a ajiye ruwan kofunan da za a sha ruwan daidai da adadin taurari. Sannan ma'uhu, ruwansa ya fi nono fari. To sai ice idan an zo wannan gurin gobe alkiyama, lokacin da kowa ya ɗauki kofi ya ɗibi ruwa da kansa isha, sai ya ce fa ashrabu min kaffil amini, wai shi manzan Allah ne zai je ɗibo ruwa ya bashi da hannunsa ya sha. Yanzu waye ya koma ɗan aiken wani? Annabi ya koma ɗan aiken Inyas. Wannan magana ba kafirci ba ne? Wanda ya faɗawa Annabi wannan ba kafiri ba ne? Kuma wannan maganan a ciki akwai wanda sun yi ɗariƙa, sun yi tarbiyya, sun yi wusuli. Muka ce in kun ce ba mu iya fassara ba, ba a gane ba. Ina da waɗanda haka suka fassara cewa fa ashrabu, ni Shehu Ibrahim dan sha ruwan Kausara gobe alkiyama, min kaffil amini, daga tafin hannun manzon Allah ne. Ma'ana lokacin da kowa ya ɗibo ruwan isha da kansa, ba wai shi Shehu Ibrahim ya ɗibo ya ba Annabi ya sha ba dan ya samu daraja ya ma Annabi hidima. A'a, yanzu manzon Allah ne ya koma ɗan aikin Iyas, shi zai ɗibo ruwa ya ce to Shehu Ibrahim gashi ya sha. In Annabi ya koma zai ba Shehu Ibrahim Inyas ruwa ya sha. Wannan magana fa da nake faɗa, kakka ɗauka ko wani ne ya faɗawa Shehu Ibrahim Inyas. A'a, shi Inyas ɗin shi ya faɗa da kanshi. Sai ya ce fa ashrabu min kaffil amini wa innani, ni Shehu Ibrahim daga nan idan na sha, usaqi bi yumnil Hashimi mula'imi, sai in ba kuma wanda ya dace ni ma da hannuna sai ya sha ruwan. Sai ya ce da ya san ya ɓaro ta, sai ya ce wa man qala qad adlaltu, wanda ya ce na ɓata saboda na faɗi wannan maganan, sai ya ce fal haqqu shahidun, ai Allah ne shaida, ala annani, akan ni Shehu Ibrahim, ma hittu an nahaj Hashimi, wai bai taba karkace wa tafarkin manzon Allah ba. Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Inda cewa aka yi gobe alkiyama Shehu Ibrahim zai ɗibo ruwa a tafin hannun shi ba manzon Allah, to kaga hankali yana iya ɗauka, sai a ce to zai yiwu, tunda dama sun ce Annabi ya fi shi daraja. Misali haka suke ta faɗa ko a ce duk hidimar da ya samu da darajar da ya samu saboda yawa manzon Allah hidima ne.
To ba haka ba ne. A'a, manzan Allah shine zai zo ɗibo ruwa da hannun shi ya ba shi Ibrahim in ya zai sha. Wannan amsar, 'yan Tijjaniya, tun daga na farkon ku har na ƙarshen ku, muna jiran mu ji amsar da za ku bayar. Wannan magana da shi Ibrahim in ya zai a cikin Nurul Haƙƙi, diwaninsa na ƙarshe, shin girmama annabi ne ko wulaƙanta annabi ne? Idan kun ce girmama manzon Allah ne, to abin da ya kamata ku a matsayinku na muridai, tun daga nan duniya mu fara ganin ku shehinanku suna ɗibo ruwa su ba ku da hannu ku sha, ba su ba ku ku ɗibo musu ruwan ku sha ba. A fara tun daga nan duniya, tun da ya kuna cewa ka masalin duniya ka masalin lakiri, ko kuwa? To irin waɗannan maganganun da ina ka tobara da taɓargaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna nan waɗanda yayi. To shi yasa gobe zan hau kansa in ce, to tunda ka ce a duba babban matsan da matsala take ku, tunda yan ɗariƙa suka raba shari'a da haƙiƙa, kana iya ganin mutum ya ce maka zina ba kyau, shan giya ba kyau, an gane, waye waye ba kyau, amma a shari'a ne. Amma a haƙiƙa, ilimin haƙiƙa, idan an zo abin ba dole ba ne abin ya zama yana da matsala. Wannan ya faɗa a mujalladin farko a tafsirin shi a Suratul Baƙara, ƙarƙashin ƙissar Annabi Adamu. Ya nuna cewa kaman wani plan ne aka yi da Allah da Annabi Adamu, wanda duk wanda ya karanta Ƙur'ani ƙarara abin da ya tabbata, Annabi Adamu, Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu, da ya dawo yana itirafi da kanshi cewa rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, sai ya nuna cewa a'a, ai Annabi Adamu ba saba ma Allah subhanahu wata'ala ba, an gane, kawai dai wani abu ne aka yi wanda shi aka yi kaman yarjejeniya. Shi Allah ya nuna cewa zai Annabi Adamu ya yadda, in ya yadda daga baya sai ya nuna cewa kaman ya saba mai. A zahiri mutane kaga su man ya saba mai, amma fa a baɗini ba saba mai ba. Wala wannan maganan tana nan cikin diwanin shi, haka ya ainihin wato faɗa, ko tana cikin tafsirin shi, haka ya ainihin wato faɗa. To banda kuma maganan cewa kowa Allah ne, ita kan wannan aƙida ce da ba za ta musu ba. Ya yi ta a littattafan shi da yawa, musamman cikin tafsiri. Yasa nake ba ɗalibai shawara, duk wanda ke so ya fahimci kar a yi maka wasa da hankali, to ka koma littafin tafsirinsa. Dan baka isa ka ce littafin tafsiri ba, shi ma tafsirin na sufanci ne, ba kowa ke ganewa ba. Saboda ai asali darasi ne ya zauna yayi, kuma ana sa darasin a gidan rediyo a wancan lokacin. Daga baya aka zo aka mayar da shi tafsiri. Ya mutum zai zo yana tafsiri a sa a gidan rediyo, ka ce wai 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 ba yayi ba ne dan a gane? Bai yi ba dan a gane aka zo aka saka a cikin gidan rediyo? Ba yadda za a iya yi. To wannan kenan. To daga wannan ismul lahil azam din ne mutane suna rudewa. Ka san da an yaudare mutane fa da wai al-ismul lahil azam. Da haka malamai suka ce wani suna ne na Allah wanda ba mai girma ba? A faɗa mana wani suna ne na Allah dama wanda ba mai girma ba? Da haka wasu malamai suka ce dukkan al'asma in dai na Allah ne, to ismullahi al'azam suna ne wanda ya fi na kowa girma. Sannan wasu suna taƙaitawa su ce al-ismullahi al'azam shine alhayyu al-qayyum. Da haka shine lafazin da ya kunsa wanda annabi ya ji wani yana addu'a, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wannan ba Allah ya faɗe shi a Qur'ani ba guri uku, Suratul Baqara, Ali Imran, Suratul Taha. Annabi ya ce na rantsi da Allah ka roƙi Allah da abin da in an roƙe shi sai ya amsa kuma sai ya bayar. Amma da nuna ake wannan alismullahi al'azam din kaman wani sirri ne, sai ma ka yi hidima tukunna kafin a faɗa maka me alismullahi al'azam ɗin nan. Wallahi malaman bid'a sun cutar da mutane, kuma suna kan yi, suna kan cutar da mutane. Ya za muke cewa wallahi da yan bid'a a gari, billahi lazi gara yan bid'a a gari. Shine wani da ya jawo shi sai turo mun, tunda yan bindigan yan uwanka ne ba, shi yasa zaka faɗa haka ko? Na ce ai gara wanda ya kashe ka ka tafi lahira da imaninka, Allah zai tsayar da kai ya muku hisabi, da wanda ya zo ya raba ka da Allah da kuɗinka, sannan lahira da kai da shi a tabuta, wannan ya fi haɗari. To abin da fa 'yan bida ake yi kenan fa. Wa fihi asharatu ahadis, akwai hadisai guda 10. In ka duba za ka ga a mujalladi na 27, shafi na 25 zuwa shafi na 27, babu annahum yadhharuna ba'da mautihim, suna bayyana bayan mutuwarsu, wa yadhharu minhum al-gharaib, sana baban mamaki yana zuwa musu. Ko kun san cewa yadda 'yan ɗariƙa suke cewa sun yi mafarkin sun ga annabi kuma sun ga annabin, in shi amana yi? To su ba ma a annabin ba, wala wani kawai sai ce maka ya gama hadiya ƙofar doka a nan Zaria. Wala malam, to haka mutum zai ce na Fatima ta zo, shi ma ta ce mai kaza. Wallahi yadda kaga yan ɗariƙa na yi, mutum ya ce maka kawai sun haɗu da ma'aiki. To shi Shehu Ibrahim ya an ce cin yana tsin manzanin goyo yake ganin manzan Allah. Duka wannan wa qad tamma fatihi, haka ya faɗa. Wani ɗan ɗariƙa ya fassara ce tamma fatihi ɗin nan, ai Shehu Ibrahim tun yana tsin manzanin goyo yake ganin manzan Allah. Yasa duk ɗan Tijjaniya yana da aƙida cewa idan ya mutu, in aka sa shi kabari, tun daga ranar mutuwa kafin a ɗauki ran shi, to manzan Allah zai zo wakilci Shehu Tijjani a gurin ɗaukar ran ɗan Tijjaniya. Kaga sai ka lissafa 'yan Tijjaniya nawa ke mutuwa a duniya. Sannan a cikin 'yan ɗariƙu, ɗariƙar Tijjaniya ce kaɗai take da wannan falalar duk ɗariƙar. Sannan in an zo za a wa ɗan Tijjaniya tambaya kabari, nan ma manzan Allah zai zo. Wannan karatu haka karatun yake, ka gani? Shi yasa na ce inda za ka tashi yanzu, duk wani shehi da ka sani a garin nan, ka je ka ce jiya ka yi mafarkin ka, ba mafarki ba, ka ce jiya kana zaune a kwanar ƙofar gidanka, ma'aiki ne ya zo ya ba da saƙo, ya ce a zo a faɗa mai ya siya ma mota, zai yadda? To kwanan nan fa wani fa a Zamfara, saboda renin waye, je ya samu wani ya ce wai annabi ya zo ya ce a sai mai roba roba fa. Wallahi wala mutanen nan suna shigantaka. Wani a cikin su da wani ya zo ya ce wani na Fatima ta ce a ba da kaza, ce to a faɗi inda ta ajiye, shiga ya ɗauko. Shi shehin ne, shi yana cewa ya ga annabi ya ce a mai kaza, amma da aka samu wani ya ce na Fatima ta ce, to ai da inda ta faɗa maka inda ta ajiye da sai in shiga in ɗauko maka, don ka gane abin iya shege ne, shigantaka ne. Shi yasa da aka samu wani yana da'awar annabi, sai kawai ne ya buga mai wa halo, ya ɗauka, assalamu alaikum, ya ce a ka gane ni kuwa? Ya ce wala ban gane ka. Ya ce ai ni ne mala'ika Jibril da nake kawo maka wahayi. Ya ce ƙarya kake ɗan iska. Ya ce ashe kai ma da kace kai annabi ne, kai ma ƙarya kake yi. Allah ya sa mu dace. Shi yasa wallahi daga cikin mutanen da suke da alaƙa da sihiri, in na faɗa muku wata magana na ce muku yadda 'yan Shi'a suke yin tsibbace-tsibbace, idan bai fi na malaman ɗariƙa ba, to ba zai gaza na malaman ɗariƙa ba. Ina ganin da yawa ba ku sani ba fa. Sihiri mai mugun tasiri, da yawa daga cikin mutane da kuke ganin 'yan Shi'a na kama su, billahi allazi la ilaha illa, akwai guraren da sihiri suke amfani. Wannan akwai abubuwan da mu mun kama su a hannunmu, rigingimin sun zo hannunmu. Ku dan Allah yanzu ba kwa mamaki irin yadda wani zai je dan Shi'a ya ce yana son yarinya, irin soyayyar da zaka ga yarinya tana mai, ta yadda za ta bata da kowa a kan shi, a ce an yi baran-baran, ba ita ba danginta ba kowa, kuma ta ce ta yadda, kuma kaga duk wulakancin da zai mata a duniya ba za ta iya rabuwa da shi ba. Dan Allah ba kwa mamaki? Eh, so suna yi, wallahi suna yin tsubbace tsubbacen. Eh, to a wannan maganan sihirce sihirce suna yi, malaman su suna yi. Kuma Allah ya sa wannan Shi'a yayi musu ya ce ai ƙarya ne ba a yi. Sai mu zo maka da littattafan, hatta irin kalmomin da ake amfani da su a littattafansu na surkullen, ai akwai guraren da mun karanta su kalmo a talasim ko akwai guraren da ina ganin da muka zo littafin a ƙa'idar Shi'a Al-isna a shari'a su'alin wa jawabin. Wani gurin ma karanta shi bai yiwa, sai dai ka tsallake shi kawai, dan da gani ka san kalmomin aljanu ne, rumus ne, abubuwa ne na ishara da ba za ka iya gane ma me ake nufi in ba su ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Shi yasa mutane dole sai an dage da azkar. Wannan zamani masharranta sun yawa. Allah ba abin da zai shiga tsakaninka da kowane mugu sai me? Sai azkar. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka shiga tsakanin kare da ragon layya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya kuma haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.